An yi wani dakaci a wani gari yana da matarsa. To amma sai dai matar tasa ba ta taɓa haihuwa ba. Ba tare da saninsa ba, wata rana matar wani babban malami ta je wurin matar dakacin. Suna hira a gidansa. Suna cikin hira sai matar dakacin ta fara ba matar malamin nan labarin tashin hankalin da take ciki na rashin haihuwa. Kuma gashi mai gidanta, wato dakacin, ya ce yana son ya sami ‘ya'yan da za su zo su gaje shi nan ba da wani lokaci ba. Kuma har ya ba matar tasa wasu ‘yan watanni, idan ba ta samu ciki ba to zai kore ta ya auro wata. Wannan barazana ta tayar da hankalin matan dagaci matuƙa. Da matar malamin nan ta ji yadda labarin yake, sai ta tausaya wa matar dagaci, ta ce mata, "To shi kenan." Sai matar malamin nan ta ce, "Kin gani, yanzu ina da ciki wata 2. Ki fara dunƙula tsumma, ki ɗaura a cikinki, ki gaya wa mijinki cewa Allah ya baki juna biyu." Abin da matar malami take nufi shine idan Allah ya sa ta haihu lahiya, za ta kawo wa matar dagaci abin da ta haifa domin nuna wa mai gidanta cewa ta haihu. Wannan hikima ya faranta wa matar dagaci rai matuƙa, kuma ta yarda aka yi alkawari da matar malami. Har matar dagaci ta durƙusa ta yi mata godiya da jinjina. Bayan 'yan kwanaki sai ta gaya wa dagaci cewa, "Ranka ya daɗe, na yi ɓatan wata, kuma a yanzu ma ina tsammanin ina da juna biyu." Da dagaci ya ji wannan labari sai ya shiga murna. Ya fara faɗawa fadawansa da mutanen gari cewa yanzu kam matarsa tana da juna biyu, kuma in Allah ya yarda ba da wani daɗewa ba za ta haifa masa ɗan da zai gaje shi. Saboda farin ciki da dagaci yake yi, sai ya ba da umarni a kai matarsa wani gyararren gida, ya sa aka riƙa yi mata hidima, ya sa aka riƙa yi mata hidimar da take so, kuma ya ce kada ta leƙa ko da ƙofar gida domin gudun kada ta wahala a lokacin da take renon wannan ciki nata har zuwa haihuwa. Ana nan sai mutane suka fara tsegumi akan ai dama ana da masaniyan cewar matar dagaci ba ta haihuwa. Yaya kuma yanzu za a ce masu wai tana da ciki? Surutai suka yi yawa suka bazu cikin gari, har wasu suka bugi ƙirji suka samu dagaci, suka fara yi masa irin wannan magana. Wani daga cikinsu har ya ɗauki alƙawarin cewa idan har matan dakacin nan ta haihu, to a ɗauki rumbun da ake zuba amfanin gonar gidan dagaci a ɗora masa a kansa. Wani kuma ya ce in har ta haihu, a ɗaura masa igiya a kwankwaso a zagaya da shi cikin gari har sai ya mutu. Can na ukunsu ya ce shi ma ya ɗauki alƙawarin idan har matan dagaci ta haihi wannan ciki da aka ce tana ɗauke da shi, to zai cinye buhun bargo 10 shi kaɗai babu ruwa. Wani kuma ya ce shi idan ta haihu to zai cinye dutsen da ke bayan garin. Haka dai suka ci gaba da maganganunsu, shi kuwa dagaci bai ce komai ba. Aka ci gaba da renon ciki har ya kai ga lokacin haihuwa. A ranar da matan malami ta haihu, sai aka ce ai matar dagaci ta haihu. Kamar yadda aka yi alkawari, sai matan malami ta ɗauki jaririnta ta aika wa matar dagaci ba tare da wani ya san al'amarin da ke faruwa ba. Bayan labari ya bazu a gari cewar Matar dakaci ta haihu, sai masu rantsuwa suka dawo gaban dakaci suka ce, "Ranka ya daɗe, har idan an fito da yaro aka yi masa aski a ranar suna, to za mu cika alkawarin da muka ɗauka. Amma idan kuma zancen ƙarya ne, to za a kashe matarka." Dakaci ya amsa ya ce ya yarda da hakan. Matar dakaci ta ci gaba da renon jaririn matan malami har ranar suna ta zo. Ana gobe suna sai matar malami ta dawo ta ce ma matar dakaci cewa mijinta ya ce shi ba zai yarda ya bar ɗansa ba, saboda haka a dawo masa da yaronsa. Matar dakaci na jin haka sai ta ce, "Haba matar malam, bayan mun gama magana kuma kin ɗauki alkawari, yanzu sai ki dawo ki ce wannan magana ba ta? Ai wannan cin amana ne. Idan dakaci ya ce ina jariri bayan kowa ya ji cewa na haihu, to me zan gaya masa? Kuma an ce fa idan har ban fita da yaron nan gobe a ranar suna ba, za a kashe ni. Ki taimaka ki min rai mana." Haka dai tai tai, amma matar malami ta ƙi yarda. Daga ƙarshe dai ta karɓi ɗanta ta kama hanya ta tafi. Matar dakaci ta rasa yadda za ta yi, da ta ga ba mafita, sai ita da ƙanwarta suka shirya za su gudu a cikin dare. Da dare ya yi suka kama hanyar daji, suna cikin tafiya sai suka ji wata tsawa a gabansu, sai suka ga ƙasa ta tsage, sai ga wani jariri a cikin tsumma yana kuka. Kyauta daga Allah. Matar dakaci ta yi godiya, ta ɗauki yaro suka kama hanyar gida. Ba su jima da komawa ba sai gari ya waye. Lokacin fada kuwa ta cika fal da mutanen gari da makaɗa da mawaƙa. Ga wanzamai za a yi wa ɗan dakaci aski, kuma a raɗa masa suna. Su kuma masu alkawari suna gefe suna jiran burinsu ya cika. A ce babu yaro. Sai dakaci ya tura aka kawo jariri. Aka shiga gida aka fito da shi. Aka fito da yaro kyakkyawa mai kama da dakaci. Nan take waɗanda suka ɗauki alkawari idanunsu ya raina fata. Shi kuma malami mamaki ya kama shi. Aka dai yi wa yaro aski aka raɗa masa suna. Sarki ya sa aka kamo waɗanda suka ɗauki alkawari aka fara hukunta su daidai da daidai har suka mutu. Shi ko malami ya kama hanyar gida ya kwashe labari ya gaya wa matarsa yadda aka yi. Sai malamin nan ya kada bakin shi ya ce wa matarsa, to ita ma ta je ta ɗauko yaron nasu domin a raɗa masa suna, tunda shi ma a yau ne yake cika kwana 7 da haihuwa. Tana zuwa domin ɗauko yaron sai ta tarar da ya mutu. Matar malami ta kama baƙin ciki, shi ma ya kama baƙin ciki. Ta kama hanyar gidan dakaci. Da ta shiga ta sami matarsa sai ta ba ta haƙuri game da laifin da ta aikata mata na cin amana bayan sun aji alkawari tun farko. Ita ko matar dakaci sai ta ce babu komai, zan ce ya wuce. Ta ci gaba da zaman daɗi da mijinta har lokacin da mai rabawa ta raba. Ƙurungus kan kusu.